To kamar kuma wakilci fa, misali wakilci, don za ka samu akwai mutumin da zai ɗauki yaro ya sa shi a shago. Idan ya ɗauki yaro ya sa shi a shago, a nan ba ajiya ba ne, wakilci ne. Ya wakilta yaron ya riƙa sai da kaya a madadin shi. Ko kuma da ka samu mutum ne shugaban ma'aikata, shugaban kamfani, saboda haka akwai leburori a ƙarƙashinsa. Da aka zo 25 ga wata, sai aka sa albashinsu miliyan 100, sai ya ɗauki wannan miliyan 100 sai ya aje a banki, bai ba su ba, sai da wannan kuɗi ya hayayyafa. Saboda haka tana yiwa ma a shiga wani wata suna ta kukan babu albashi, alhali shi ya danne. Ko kuma ya ɗauki wannan kuɗin ya sa shi a hannun jari a wani kamfani, musamman a yanzu tunda hanyoyin wato shigar da hannun jari suna da yawa. Saboda haka sai ya samu riba kusan ta miliyan 10. Sannan sai ya ɗauki wannan miliyan 100 ya rabar ma leburori da suke ƙarƙashinsa. Wannan miliyan 10n da ya ci haramun ne. Dalili, saboda a matsayin shi na wakili ne. Wakili ba shi da iko ya taɓa dukiyar wanda ya wakilta shi illa bi iznihi, sai da izininsa.